Wani sako shi ya sani. A Kano na kama shi, ya ƙi yadda mi dan da shi. A Kano gab da azumi na kama shi, na nuna mai dan man, ya ƙi yadda.
Wanda kake yanzu kana neman Saƙon da kake nema daga Dogo, kana gani kana nema Kana neman afuwa Ya baka
Duk guje guje, duk guje gujensa. Duk guje guje duk guje gujensa. Duk guje gujensa. Jini zai kawo shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ni dai sunana Ramadan Garba Ramadan. Ɗan Nasarawa, ɗan Brigade, jihar Kano, kasuwar Takari.
To Ramadan, me ke faruwa ne a rayuwanka na dambe?
To abin da ke faruwa, ni kawai ni na ganin mata ta shiga raina ne. Tun ina biyan kuɗi ina shiga, an na zo na daina biyan kuɗin gate, na da ina shiga. Kuma kawai a nan mani babu wanda na so ya zama mai gida na irin autan ɗan manja. Sakamakon me? Saboda irin kyautata a ƙasa na ƙasa da shi da na ga yana yi, kuma da biyayyarsa, yi sana cewa da ni ma gwanda in zama yaron sa, ko Allah zai sa in ɗauki ɗabi'arsa.
To yau gashi ka zama ko kuma ka fito kana ɗaya daga cikin zaratan 'yan dambe a Maraba da daidai da ba ko ina a Najeriya. Wai me sirrin haka?
Abu biyu ne zuwa uku. Abu biyu ne zuwa uku. Na farko, ka riƙe iyayenka. Ka gani na riƙe uwana, na riƙe ubana. In ₦10 na samu, sai na kashe musu, na kashe musu ₦5. In kashe ₦5. Kuma na riƙe ibadata. Kuma na riƙe kyauta, kuma ina kyautatawa na ƙasa da ni. Yasa Allah Ubangiji ya kai ni wannan matsayi.
To yanzu ganin cewa ɗaya daga cikin zaratan 'yan damben Kudawa, Ilele na ɗaya daga cikin zaratan Kudawa, yau gashi wasu sun ce ka buge shi, wasu sun ce ba buge shi ba. Amma mu da muke kallon dambe muna ganin kamar alaman ka buge shi. Wai shi ya aka yi ka kai ga wannan nasarar?
Ai na ma bige shi, ai a lokaci ba ƙarya ba. Mai laya kiyaye mai zamani. In mutum yana lokaci, wallahi to kuma shi ta Allah ta yi fa. In da aka ce ma ɗan nan baiwa yau yana lokaci, to wallahi ba malukin da ya isa gaban shi in dai ba Allah ba subhanahu wata'ala ba. Ina da na bige shi janyo ne da yake ya fi ni ƙarfi a jikin magana ta domin Allah. Na bige shi ya rungume ni na ya faɗi ƙasa ya janyo ni muka faɗi tare, amma an ce babu kisa, amma Allah ya sa kan shi ya faɗi kai. Allah kai mu da yamma a dawo mu ƙara ba a ce ta
Kana ganin wai shi kun sake haɗuwa zaka taka rawar gani?
Allah da ya ba mu sa, Allah ya sa, Allah da ya dawo da mu lafiya.
To yanzu wani sako kake da shi wa sauran 'yan damben Kudawa da Guramada ganin cewa kai ma yanzu ka isa?
To ai su sun sani, Gurama da Kudawa su sun sani tun kan garkocin da sun sani. An yanzu ina gaya ma, ni yanzu a halin yanzu Dogo Mai Takwasara nake tari har yanzu. Har ya gombo, har ya gol, har ya gobe, har ya gobe shi nake kallo.
Kana jin zaka iya da Dogo Mai Takwasara?
Shi nake, ina gaya ma shi na sa gaba yanzu, ka ce wai ina tunanin zan iya Dogo.
To wani sako kake da shi wa Dogo Mai Takwasara?
To Allah Ubangiji ya kawo shi.
Faɗa faɗa ya ji.
Wani sako? Shi ya sani a Kano na kama shi, ya ƙi yadda mi dan bala shi. A Kano gab da azumi na kama shi, na nuna mai dan man, ya ƙi yadda.
Wanda kake yanzu kana neman Saƙon da kake nema daga Dogo, kana gani kana nema Kana neman afuwa Ya baka
Duk guje guje, duk guje gujensa. Duk guje guje duk guje gujensa. Duk guje gujensa. Jini zai kawo shi. Duk guje gujen shi jini zai kawo shi ma garkocin da
Saƙon karun Dogo Mai Takwasara, kana roƙon afuwa ya baka da
ja.
Wani irin ja? Ko yanzu ya zo mi dan bala shi. Wani irin ja?
Kuma kana roƙon afuwa ya baka dambe. Na ji zai iya.
Da suna mu fa iyalan Mamman ne, Mamman ya cika su ya kuma Allah ya kanshi, Allah ya gafarta mai. Kai ka sani auta Mamman ya tafi, auta Mamman ya dawo, gwani bai karewa arewa. Wannan yana kwanta, wannan yana tasowa.
To ina wanda suka buge autan Mama a Kano, wani sako kake da shi a
To waye bai da lamba, waye bai faɗi ba cikin su? Ka je ka tambaya ko kuma kawo mazaje tirado YouTube ka gani wanda wa'anda suka bi biga autan Mamman, waye ban yanke shi ba, ka je za ka duba za ka To waye tun da kan su dogon maka ya kan garko, tun da garko tun da bai taɓa bige shi ba, har ƙasa ƙasa yara yara daga manya manya babu wanda ba shi da nan ba, har garkocin nan bai takwasa ne ko ba shi da nan ba, kuma shi ma Allah Ubangiji ya kawo shi.
Kama mai gidan ka kenan.
Ne dambe ka san komai komai lokaci ne, kuma komai Allah ke yi. Kawai nasara ce Allah ya bashi, saboda shi ba 'yan sanda ma shi baya ma so duniya mu yi dambe da shi. Kawai Allah ya bashi sa'a ne ya samu nasara na je na dafa.
Amma rahotanni sun nuna lokaci da dama yana buge ka, me yasa har yau baka buge shi ba?
Ni ma na bige shi, na bige Bahagon 'Yan Sanda a garin Kaduna. Duk wani dan Kaduna ya san na bige Bahagon 'Yan Sanda, an mai gidan shi ma na bige Bahagon 'Yan Sanda, kuma wahala yake sha. Kaduna na bige shi, a Kano ma wahala yake sha wallahi mai gida.
To yanzu me zaka ce game da waɗanda suke jiji ganin cewa su ma za su iya buge ka?
Gaskiya masu cewa za su gani kamar za buge ni, to komai Allah ne yake yi ba mutum ba. Kuma ni kowane yaro Daidai nike da shi saboda ina bin da yaro in bi da babba da izinin lahi ta Allah, kuma insha Allah yaro bai zai kai labari ba, dan manyan ma sai sun yi da kar suke fita. Saboda haka dan bai sa'a ce kawai ya samu a kaina, amma dambe ne ba komi. Amma shi inda yana da zuciya da yamma sai ya ban dambe mu yi damben ya gani. Allah ne ya bashi sa'a kawai a kaina. Da duk wani wanda yake tunanin wai yana bige ni, to ni ma na bige shi, na bige mai gidan shi, na bige in ma kakanka ma na bige ka, na bige mai gidanka, na bige kakanka. Saboda komai lokaci ne, ba ni ba aikin yaro wallahi mai gida, ko manyan ma sai sun jure wallahi Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Farko sunana Aminu Bature Ceri Zamfara State a Local Government, mazaunin Lagos, wanda aka fi sani da Aminu Goje. Alaba Rago Lagos. National Chairman na damben gargajiya na ƙasa baki ɗaya.
To Alhaji Aminu, me baka sha'awar shiga dambe daga farko?
Abin da ya ban sha'awar shiga dambe, dambe dai kowa ya sani wasanmu ne na gargajiya na ƙasa Hausa Najeriya, kowa ya sani. Kamar yadda ka san 'yan Nijar suka ɗauki kokuwa, Turawa suka ɗauki ƙwallo, haka mu ma muka ɗauki dambe a Najeriya. Duk ɗan Najeriya ya tabbatar da cewa dambe wasan gargajiya ne wanda ya fito tsakanin masunta da mahauta. Kuma yanzu ya kai fagen da ma ya game Najeriya baki ɗaya, har ya kai fagen Hausawa ma da suke yin shida su kaɗai, yanzu Yarbawa sun shiga, Inyamurai sun shiga.
To ya za a yi ku ƙayatar da damben ku mai da shi ya zama duk duniya ko duk Afirka, ba a Najeriya kaɗai ba?
Alhamdulillah, na ji daɗin da kai ma wannan tambayar, saboda abin da baka sani ba ne ka tambaya. In kana bibiyar wasan dambe za ka ga cewar a yanzu haka akwai arrangin ɗin da aka yi na dambe wanda za a buga shi a jihar Kano tsakanin ɗan Saudiya da ɗan Najeriya. Za a buga shi a jihar Kano insha Allah. Kuma akwai 'yan Faransa da za su shigo, akwai 'yan Saudiya da za su shigo, duk za a buga wannan wasan dambe a jihar Kano insha Allah. A da an yi alkawarin za a buga shi a 25 June, to kuma yanayin waida ruwa yasa aka ɗaga shi.
To a baya na san wasanni akan kai wannan ƙasa a kai wannan ƙasa ko wannan, kamar wanda ya zo shi Saudiyan, yaushe za a je Saudiyan a buga?
Insha Allah, ai tun da ya tako har shigo Najeriya aka buga dambe. To insha Allah 'yan dambe da sauran makarraban dambe za su taka su je Saudiya, su je Faransa. Duk wanda ya zo Najeriya muka yi dambe da shi, za mu je ƙasar shi, shi ma ai ƙasar mu ma biyo mu. To don haka mu ma za mu bi shi ƙasar shi mu bugo shi insha Allah, kamar yadda zai biyo mu ƙasar mu ya buge mu.
To akwai wani yunkuri da kuke yi ne domin inganta rayuwar su kansu 'yan damben, tunda ana danganta su da shaye-shaye da kuma wasu aikace-aikace mara kyau?
Kwarai kuwa, idan ka riba a cikin kwanci baki ɗaya, tsarin wani shaye-shaye, tsarin wani bushe-bushen taba, wani abin da saboda huka, duk yana cikin dokar da muka yi, ba mu buƙatar ɗan dambe da wani shaye-shaye. Kuma in ma za ka buga dambe nan gaba sai an auna ka, an auna jinin ka, baka sha komai ba, saboda dambe ya riga ya wuce Najeriya, yanzu ya shiga sauran ƙasashe. In ka tsaya ka shiga YouTube ka ga ƙasashe, ka ga wani yadda ake kallon mu a waje, to za ka yi mamaki. A Najeriya yanzu ba wani wasan da yake da supporter da ya kai dambe supporter, in dai wasa ne na gargajiya. In ka cire ƙwallo, to haka dambe ba shi da wani wasan da ya fi shi supporter a Najeriya yanzu.
To a ƙarshe wani kira kake da shi wa masoya masu hannu da shuni domin su zo a inganta wannan wasa?
Na daɗe duk lokacin da irin ku 'yan jarida da masu gidan TV da za su yi interview da ni, na daɗe ina kira ga masu hannu da shuni da sauran shugabanninmu na Najeriya su sa hannu damben ne ya ɗaukaka, tun da wasanmu ne na gargajiya. Muna da yaro ɗan dambe sama da 2,000 wanda suke ƙalƙashinmu masu buga dambe, muna da kuma wanda suke ritaya dambe sun kama sun kai 1,000 a Najeriya. Kuma damben nan nan suke ci, nan suke sha, nan suke taimaka ma iyayensu, nan suke aure, suke gina gidaje. To don haka muna buƙatar damben nan ya kai fagen yadda duk ɗan ƙwallo da ka sani zai gina gida, ya hau jirgi ya je wata ƙasa, ya koma hau jirgi ya dawo Najeriya. Haka muke buƙatar ɗan dambe, don an kai lokaci. Don yanzu haka akwai ɗan dambe guda 11 yanzu da aka ɗauka a Najeriya, wanda an riga an ɗauki nauyinsu. Komi ya same su, in lalura su ta same su daga bakin 1,000 abin da kai miliyan 2, an ɗauke musu wannan lalura. Cin su, shan su, rauni, komi suka yi wannan an ɗauke musu. Ko sun buga dambe ko ba su buga dambe ba, tunda sun riga sun shiga wannan level na national. Yan dambe ne na national yanzu sun shiga wannan level, duk abin da ya same su na ƙarƙashin kamfani ne. Don haka idan ka bibi ainihin Dambe Warriors, in Allah da ko Dambe Rambo Warriors, insha Allah za ka ga wannan bayani. Mun je Kano mun sa hannu, gwamnati ta sa hannu, kwamishinan wasanni ya sa hannu, mun Je mun diba stadium din da za mu buga dambe, kuma in Allah da a Najeriya za a gina stadium guda huɗu a Najeriya na dambe, kamar yadda ake gina stadium na ƙwallo. Insha Allah a Najeriya za a samu jiha huɗu wadda za a buga wannan stadium ta dambe.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.